Allahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka, barkanmu da kasancewa da wannan gidan rediyo na Ƙadiriya TV. Insha Allah muna cikin shirinmu na Shu'ara'ul Islam. Yau ga baƙonmu Malam, ko za a iya gabatar da masu sauraro?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نورهم ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي من وصل من صلاة تستغرق لها التوفيق بالحق، صلاة لا ذات لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بداء بك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. Yan uwa, assalamu alaikum. A taƙaice dai sunana Mustapha Nura Bashir, wanda aka fi sani da Hadimin Gidan Ma'aiki, sha'iri kuma mai sha'irin yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ahlul baitinsa.
Malam Mustapha, wanda aka fi sani da
Hadimin Gidan Ma'aiki.
To masha Allah, daga jin sunan ka san cewa ana ta hidima ba ta ƙarewa.
Mun tuba.
Malam Mustapha, zan iya cewa ka shigo wannan fage na Shu'ara'ul Islam. Kana gani ka san kai babban sha'iri ne wanda yake Ga suna an ce shi yake bayyana mutum.
Na tuba. Wane mutum?
To alhamdulillah, za mu iya cewa Malam Mustapha, dangane da waƙa a waƙoƙi da ake yi na yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam Mustapha, aƙalla ka kai shekara nawa da fara yin yabo?
To, masha Allah. Gaskiya dai yabo na taso da ra'ayin yabo tun ina ɗan ƙaramin yaro. Dan tun ina primary school ba na manta ina rubuta ƙasida, amma me a lokacin ban samu ƙwarin gwiwa da zan buga ƙasida ba, saboda gidanmu Muhammada ne, an taso cikin lamarin za mu ga ana yi. Ina ɗan iya rubuta ƙasida har na fitar da amshi. Amma kuma sai da na kawo lokacin girma, zan iya cewa gaba ɗaya shiga lamarin da fara yabon a yanzu fara fitarwa ba a fi shekara 5 ba, amma kuma tun yarinta an taso a cikin lamarin ana rubutawa amma ba a fitarwa.
Na'am, abin da Malam Mustapha yake so ya bayyana wa masu sauraro shine ya daɗe yana ƙoƙarin rubuta waƙa, amma buga waƙa ɗin bai samu ba sai da aka zama an tasa tukuna. Sannan sai zama kuma an fara hidimar buga waƙa ita ma.
Tabbas.
To masha Allah, ko Malam Mustapha zai iya bayyana wa masu sauraron mu kamar ita rubuta waƙa ɗin? A'a, kana rubutawa ne lokacin ko a'a kana ƙoƙari tare da wani mataimaki yana taimaka ma wajen ganin cewa kai ka samo amshi, shi kuma sai ɗan taimaka ma da wasu 'yan baitoci?
A gaskiya tun da na fara yabo na ni kaɗai nake rubuta, don ba na manta akwai wata ƙasida tun kan da iya rubuta Hausa. Idan ta zo min kawai dai na ɗauko littafi, ni kaina ban san takamaimai in na rubuta ma ga abin da zan karanta ba, amma tana zaune a kai. Hatta har a yau ɗin nan ƙasidar tana kaina, kuma duk da dai ba a bugo ta ba, amma ina jin ƙasidar a raina. Ni kaɗai nake rubuta ƙasiduna, dan a yanzu ma dai akwai wasu na ƙasa ne da kuma su suna tasowa ana rubuta musu.
Masha
Tunda a yanzu a wannan tafiyar da muke an samar da makaranta, an samar da da'irori, duk ƙarƙashin mu ma jagorancin tafiya akwai kuma wanda suke kuma ɗora mu a layi da shawarwari.
Na'am, masha Allah. Yanzu dai Malam Mustapha shine yake rubuta waƙoƙinsa gaba ɗaya. Daga fara waƙoƙinka zuwa yanzu, wacce waƙa ce wacce ka fara rubutawa?
Kamar yadda na faɗa ma, tun ina yaro in dai fitarwa ne suna nan da yawa, amma bugawa
Eh, misali ita wacce ka fara rubutawa, ai ita ce farkon waƙa. Ai da abu da aka ce an sajjala shi, ko da yanzu misali za mu iya cewa ko da kai wa fati idan wannan rubuce da za mu iya ɗaukowa mu ba wani mu ce yi wannan waƙa.
Na'am, masha Gaskiya dai ƙasidar da na fara yi ban sa mata suna ba, amma kuma ga amshin ƙasidar.
Sunanta waƙar Malam Mustapha.
Manzo mijin Khadija ɗaɗan Amina, ku fito mu waƙe ɗaha manzo mai Madina.
Na'am.
Wannan shi ne amshin ƙasidar da na fara yi a duniya.
Wannan shine amshin waƙar da Malam Mustapha ya fara yi.
Na'am.
To Malam Mustapha, a cikin waƙoƙinka da kake yi, to ba mu sani ba, duk da muna ta jin ra'ayin masu yaba. Gashi nan za ka ga wani ya ce ya fi wa Sayyida Fatima, wani ya ce ya fi wa Hassan da Husaini, wani ya ce ya fi wa Sayyidina Ali, wani ya ce ya fi wa shugaba manzo sallallahu alaihi wasallam. Malam Mustapha, a cikin wayannan duka da ba hidima ce ta ma'aiki dai. Wane kai wane ɓangare ka fi rinjaye wajen yawan rubuta waƙoƙi?
Eh, gaskiya a rinjaye ina da ƙasidun Sayyida na da yawa a ƙasa, amma in dai bugawa ne na fi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na fi buga ƙasidun Ma'aiki na fitar da su. Amma ƙasidu da nake da su a ƙasa da yawa, ina nan birjik da tili yaban Sayyida Nana Fadima a ƙasa.
Na'am, ma'ana yaban
Ba zan iya cewa ga wadda tafi wata yawa ba. Zan iya cewa yaban Annabi, ba dai zan sa a mizani ba, amma dai gaskiya yaban Sayyida Fadima shi ma akwai shi da yawa. Saboda a ɓangare biyu nake, don wani ma inda za ka yi tunanin kamar na fi wa Nana Fadima kasida. Amma kuma idan ka duba wani ɓangaren, idan ta juya sai ga kamar annabin kaɗai ake waƙa. Idan ta juya kuma ɓangaren sai ka ga gaba ɗaya kamar Nana Fadima ake wa.
Na'am, ma'ana wani lokacin ma ana kasa gane waƙoƙin waye suka fi yawa.
Na'am, amma kuma ba na iya kasida ko ta annabin ne na fitar da ita ba tare da na yabi ahlul baitin a ciki ba.
Na'am, ana yaban ahlul baiti ko da a cikin waƙan da ake shugaba ne.
Sallallahu alaihi
To masha Allah, a cikin daga fara waƙa zuwa yanzu, ɓangaren kasan za a ce a rayuwa ko mai ka fara za a kana samun nasara da kuma ƙalubale. Ko malam zai iya bayyana mana ƙalubalen da ya samu cikin fara hidimar ma'aiki?
Shi ƙalubale a lamarin annabi ana kallon sa ba a komai ba, musamman ma a ce idan ya wuce ko kuma in ana karɓar, idan ana lokacin da ake karɓar sa. Saboda shi dama lamari ne na annabi, in dai kana cikin sa sai ka karɓi imtihani. Na karɓi ƙalubale da yawa da yawa wanda ni ba na ɗora su aka kuma ba na ganin su a wani abu. Duk abin da aka yi ina kallon sa kamar a matsayi ne na nasara. Inda wani zai kira ka da wani abun da bai dace ba, wani zai ga kamar kai to, amma me idan ka ce za ka dinga karɓar wannan ƙalubalen, sai wani abin ya dinga sare
Bi ma'ana mutane su hatta mutane ya zama wasu suna yaban abin naka, wasu suna kushewa. Kaga iya wannan ƙalubale ne wa mu'amala da mutane.
Na'am. To amma idan ka haƙura da wannan abin, kawai ka sa kai dama annabin kake nema. To kawai ka kulle wannan abin da yake faruwa, ka nufi annabin, sai ka kulle idanuwanka.
Bi ma'ana dai malam yana so ya ce shi ya kasance da yabo da suka duk ɗaya ne.
Duk ɗaya nake ɗaukan su.
To masha Allah. To kamar ɓangaren kuma nasarori ba irin natija, za a ga ana samun natijoji, ka ji a cikin sha'irai suna ta samun wasu abubuwa da zaka ji duniya ma tana sani misali. To kaddara ko ya dai natija take sunanta natija, wani irin nasarori aka samu a cikin waƙoƙi da aka fara?
Eh to masha Allah. Da nasarorin da aka samu wanda a yanzu ni kaina, kamar yadda na faɗa ma, idan na kalle su common a kaina sai na ji ina farin ciki, wanda kuma ko bayan ba ni na san insha Allah wannan tafiyar ba za ta rushe ba. Na farko kawai idan na kalli makaranta da take ƙarƙashina, ka ganni dai yaro ne. To amma idan na kalli makaranta da take ƙarƙashina, wannan abin yana samun farin ciki. Common sai na kalli da'irori da sha'iran da suke ƙasa na, musamman kalifofi da kuma su kansu mata da suke tasowa da kuma raguwan da'irori na unguwanni da suke ƙasa na. Idan na kalli wannan abin kawai ina jin farin ciki, ina ganin nasara ce a
Bi ma'ana malam, a yanzu mista wadda ake ciki na matsayi ya kai cewa akwai wasu halifofi da ake da su da kuma misali wasu da'irori da kuma wasu 'yan ƙananun islamiyoyi, ko in ce manya-manyan islamiyoyi wanda ake tafi da su yanzu a hannu.
Na'am. Zan ce ba matsayi ba ne, kawai dai mun kai kanmu ne inda ba mu je ba.
Ai duk lamarin da kaga ka kai, to Allah ne ya nufa ka kai.
Wannan haka.
Kuma kamar inda ake faɗe, shi matsayin shugaba ne yake muke cin albarkacin shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Wannan haka.
Kuma in dai mun riƙe shugaba, to insha Allah za mu samu natija dukkanin al'amuran. To yanzu masu sauraron mu za su so su ji idan malam za a sami, ko in ce za a nemi waƙoƙinka musamman, wani ɓangare za a je wajen samun su waƙoƙin naka?
Eh to masha Allah. Ƙasiduna suna nan a YouTube channel ɗinmu, duk wanda ya searching ɗin Raudatun Nabi TV ko Hadimin Gidan Ma'aiki, insha Allah zai samu. Haka ma a Audiomack. Insha Allah duk wanda ya searching zai same su ƙasidunmu. Bayan da haka ma akwai, to ko a Facebook in kai searching Hadimin Gidan Ma'aiki, akwai media team. Insha Allah na tabbatar in dai kai searching Hadimin Gidan Ma'aiki, ba za ka rasa wani mutum da yake join da ni wanda idan ka tambaye shi zai tura ma kasida na ba, ko kuma da lambobinmu a WhatsApp haka, duk ba zai za a rasa ba insha Allah.
To haka ne. To a malam ya kawo wani abu na wani masu sauraro za su iya cewa ma wataƙila wani tun da yanzu watan Maulidi ne yake tunkaro mu, kaga watan shugaba mai girma Za ta iya yiwuwa akwai a sauran masoya shugaba da suke ta sha'awar a gayyaci malam.
Allah alaihi wa alihi.
To ai kamata ya ce ka iya faɗa musu lambar wayanka A wanda zai zama cewa ta nan ne kai tsaye za su same ka wajen gayyata.
Na'am, to masha Allah, lambar wayan da za a same ni ita ce 080 28 95 95 25.
Masha Allah, jan hankali da za ka yi ga sauran shu'ara.
To, jan hankali da zan yi ga sha'iranmu shine mu tsaya mu haɗa kanmu kuma mu so Annabi, ba soyayyar da'awa ba. Saboda shi lamari na Annabi akwai ɗan ƙis abin da yake zuwa mutum a rai, ko ka ji kana kaga kamar yadda yake faruwa da wasu daga cikin mu, ba sai na ambaci suna ba, amma su sun san kansu. Mutum yana tunanin kamar ya kai matsayin da zai wulaƙanta wani, wanda duk matsayin da ka kai ka ƙaddara cewa Allah ne ya kai ka, kuma lokaci ne da sanda za ka sauka. To duk lamarin da aka ce wannan na Annabi, lamari da kake na Annabi, girman kai, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai mun za mu kasance muna cikin lamarinsa, sai mun yi kwaikwayo da ɗabi'unsa. Ba kawai faɗarsa a baki mu zo mu faɗi Annabi, ai faɗan nasa, shi Annabi faɗarsa yana da sauƙi, amma a wajen neman sa babu sauƙi.
Na'am, akwai wani al'amari da yake faruwa ga mawaƙan Hausa, to ban sani ba ko kuma masu yabo na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙasidu yana faruwa da ku. Za ka ga kamar me za mu ce kenan, akwai ganin ido ko mu ce hassada ga mawaƙan mu. Bi ma'ana kai mawaƙi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ma Wani shi ma abokinka ne ko ɗan uwanka ne, duk da ana hidima ta manzo sallallahu alaihi wasallam, amma ganin cewa kai ka ɗaukaka shi bai ɗaukaka ba, sai ga kamar wani abu yana shiga ciki.
Masha Allah. kuma annabin kake faɗa. Yawwa, yanzu ka fi
Ban sani ba ko su ma masu yabo suna samun wannan.
Tabbas ana samun irin matsalolin nan da yawa, kana ganin kamar ka fi ƙarfin ka ja ƙaramin sha'iri a jiki, ko kuma wannan jan a jikin biyar yadda ake yi, wallahi ya fi ka je kana ganin ka girma ka dinga bin manyan sha'iran, saboda shi ƙaramin sha'iri ka ja shi a jiki, zai wannan abin da kai masa ba zai taɓa manta da kai ba. Ni da kaina yanzu a halifofina ina zaunawa in yau na naɗa khalifa, zan nuna masa yanda zai dinga hawa kiɗa, yanda zai salon ma ƙasidin nasa, duk da dai mu kanmu ba mu kai wani wajen ba. To amma a yanzu misali sha'iranmu da wanda idan yana ganin kai sha'iri ne, ya san ka ba bai san ka ba, za ka tura masa ko ɗan ƙasida, wannan ɗan status common ma idan ya ma za ka ji daɗi a ranka.
Sosai.
Ba zai ma ba ko irin ga dai sunan shi kuma manzon Allah sai ga irin kamar suna sun manta su gwagwarmayar da suka sha. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun gashi nan duk muna ji wala yuwaju ahadin bima yakrau, baya juyarwa da wani abin da yake ki. To mun yi gwagwarmayar nan, ya za a kai ma ɗan uwanka tun da yau ka kai gaci, shi ma ka ɗago shi ya samu ya kai inda yake so. Duk akan abu ɗaya kuke tafiya, duk Annabi kuke Yawwa, duk Annabi muke faɗa, ba ko wani abu muke nema ba.
Ta zama dai a rayuwar ana taimake
Kamar yadda ka ce 'yan wasan Hausa, ba duniya muke nema ba, mu Annabi muke nema.
Kaga su za mu iya cewa ma duniya suke Neman duniya kuma za mu iya cewa shi dama duniyan ya sa a gaba, don haka ba zai bari wani ya shige mishi gaba ba.
Duniya ake nema. Amma To ka gani, duk abin da kai tunda Annabi muka nufi hanya ɗaya ce, tunda Annabi ya faɗa mana innamal a'malu binniyati wa man kanat hijratu lid dunya, wanda hijirarsa ta kasance sai zuwa duniya au imra, to fa hijratu ila ma hajar ilayhi, sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya hijira a gare shi. Fa man kanat hijratu ila Allah wa rasuli. To wannan akan me muke tafiya ne? Akan gwadaban Annabi. To amma wannan abin da muke sawa zuciyar mu kyashi, ni a gani na muna rusawa kanmu ayyuka ne.
Eh, lallai.
Saboda Annabi ba haka ya kasance ba. Amma yanzu sha'iri da ya taso za ka ji ya ɗan ɗau girman kai, ya ɗau dan girman kai ne, an ajiye tafiyar annabin a gefe. Wannan kuma ba abu ne mai kyau ba. Ni ɗan jan hankali da zan yi wa sha'iranmu manya da ƙananu wanda suke tasowa, amma a gafarce ni na faɗa abin da ba daidai ba. Masha Allah.
Ai gyara ne. Na'am, to masha Allah, mun gode Malam Mustapha ko? Za mu iya cewa Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Mun gode da amsa gayyatar mu da kai zuwa wannan gidan rediyo mai albarka na Ɗariƙar Ƙadiriya Radio and TV.
Masha Allah. Masha Allah.
A masu sauraron mu, su ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka na Shu'ara Islam. Shiri ne da yake tattaunawa da